Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Furen Kurmi kashi na 26. Dija ganin cewa tana ƙara samun gaba da matsayi kuma rububin design ɗinta yake a ko'ina, sannan ogansu gaba ɗaya ya fi ji da ita, ta fara samun matsala a wajen aiki. Har ya kai ga tana zuwa wajen duk za su watse suna ɓata fuska, sai dai Soma da ya zama mayanta duk inda za ta yi suna tare. Ranar tana gama aiki daga ofis ta nufi wani police station babba da ke cikin garin domin kai shigar da ƙara kan batun fyaɗe da ke afkuwa a ƙauyensu. Hamid shine babba a wajen gaba ɗaya, hakan ya sa ta buƙaci ganawa da shi kai tsaye. Dan har ya nuna ba zai iya ganawa da kowa ba ganin cewa lokacin tashinsa ya yi. Ta windo yana ganin Dija ya ba da izinin ta shiga. Tana shiga ya ba ta waje ta zauna, binta yake da kallo. Ta sanar masa da sunanta da kuma ƙauyen da take, sannan ta fara yi masa jawabin makasudin zuwanta da kuma abin da take so a yi. Hamid ya ce, "Eh to 'yan mata, wannan matsalar babba ce, amma kuma ba wacce ake damuwa da hukunci a kanta ba, domin kuwa sai a ɗau ƙaramar matsala da bata kai ba a girmama. Yawancin irin kes ɗin nan baya kaiwa ko'ina, da an fara akan daƙile shi, domin mafi yawanci masu hannu da shuni ke aikatawa. Yanzu kuwa da duniya ke ƙara taɓarɓarewa, da an ba da wani abu ko an yi wata barazana shi kenan za a rufe abu, duk girmansa kuwa. Saboda ke zan yi iyakacin ƙoƙarina ganin an yi abin da kike so insha Allah. Za ki karɓi namba ta, in kin je gida ki kira ni sai mu ƙarasa maganar a waya. Kin ga yanzu lokacin tashi daga aiki yayi," ya faɗa fuska a sake. Murmushi ita ma Dija ta yi tana yi masa godiya, ta karɓi nambar sannan ta fita ta tafi. An ci gaba da yi wa yaran ƙauyen training a ɓoye kuma suna samun ƙwarewa sosai, ko da Dija ba ta nan Ammar na ƙoƙari wajen gabatarwa. Lokacin taron fashion design na ƙarshen shekara ya yi, kuma daman duk shekara kowane kamfani suna tafiya ne da gwarzuwarsu wacce take tashe kuma mutane ke ji da ita domin samo musu kambu kasancewa Best Fashion Design Company. Domin taro ne na gani a faɗa da manyan mutane ƙasashe daban-daban ke halarta, sannan ake tanadar wani kofi na musamman domin baiwa duk kamfanin da suka ci wasannin da ake tsarawa a wajen, sannan suka yi shigar da ta burge ko in ce babu kamarta. Tunda Mr. Charlie ya sanar kan cewa da ita kaɗai zai tafi, ta ƙara faɗa wata matsalar, kowa na jin haushinta da jin tsanarta. Ita kuwa Dija a ranta ma sam ba ta wani son zuwa Dubai ɗin. Ta ƙudurta cewa za ta sanar da Mr. Charlie ya yi haƙuri ya ɗauki wata. Da ta faɗa Ammar da ma sai suka nuna yin hakan bai kamata ba. Ta yi wa ogansu biyayya ta amince ta bi shi sannan ta yi addu'a. Haka ta amince ba don taso ba, Mr. Charles da kanshi ya yi mata bayanin irin kayan da za ta yi designing ta sa a taron. Yanayin kayan duk sai ya fitarwa da mutum sura, a taƙaice ma duk ƙirjinta zai kasance a waje ne. Bata ce masa komai ba, ita dai ta yi design ɗin amma ta rufe duk wata ƙofa da surarta za ta fita. Aka kammala komai suka bi jirgi Dubai. Ne ranar taron wanda ya kasance tamkar sallah ga fashion design ɗin duniya da ke ji da kansu, hakan ya sa kowa ke ƙoƙarinsa ya yi wajen ganin ya burge a wannan ranar. Shaye-shaye babu irin wanda ba a yi, wanda ya zamto masu ma gasar ne kowanne kamfani za su sha a ga waɗanda suka fi kowa iya ƙoƙarin sha ba tare da sun fice a hayyacinsu duka ba. Mr. Charles na ganin shigar da Dija ta yi ya ɓata rai, cikin fushi ya ja hannunta tare da faɗin, "Menene hakan? Wannan wace irin shiga ce kika yi? Kina so ki zubar min da mutunci? Haka na ce ki?" Dija ta ce, "Sir, ba zan iya yin waccan shigar da ka umarta ba, domin addini na ya hane ni ga sanya kayan da zai fitar min da tsiraici waje a matsayina na mace." Cikin fushi ya ɗaga hannu ya sake mata mari a fuska, zai ƙara sake mata wani ta yi saurin dakatar da shi.
Ta hanyar riƙe masa hannu ya ce, "Ki sani, wallahi Allah na rantse, muddin kika sa wannan damar ta yau ta subuce mana, ki kuka da kanki da duk abin da ya biyo baya." Yana gama faɗa ya shige ɗakin taron, ita ma ta bi bayansa. Kasake Dija ta tsaya ganin yadda ake ruwan baɗala a wajen. Wasu matan ma kayan jikinsu tamkar babu ne, gashi sai rawa suke da shafe-shafen jikin juna. Jikinta a sanyaye ta ƙarasa teburin da Mr. Charlie ya zauna, ita ma ta zauna suna haɗa ido, yana binta da wani mummunan kallo, duk da cewa tsorata take, amma a zahiri kuma murmushin ƙarfin hali ta sake masa, ya ƙara kula a cikin ransa. Ba ɓata lokaci suka fara wasannin taron ta hanyar gabatar da kai. Dija na gabatar da kanta, gaba ɗaya binta da wani irin kallo suke na raini, ko in ce kallon rashin isa. Daga nan aka fara kawo giya, aka ajiye kowa kwalba uku. Daga mazan har matan kowa ƙoƙarin shanyewa yake, amma Dija ko motsawa ba ta yi ba bare ta yi ƙoƙarin sha. Mr. Charlie ya bige ƙafarta ta ƙasan tebur, ta kalle shi kafin ta girgiza masa kai alamar ba za ta sha ba. Har suka gama sha, Dija kam ko ɗagawa ba ta yi ba. Mr. Charlie ya ƙara kuluwa, ran shi ya ɓaci. Aka zo aka kawo musu ƙashi, ƙashi dai na mutane wanda yake aƙidar fatin har ƙashi suke ci. Nan ma haka suka yi tururuwa suna ci tamkar nama. Dija kuwa har toshe hanci ta yi ta ƙi taɓawa bare tunanin ci. A ƙarshe ma tashi ta ta bar wajen, suka bi ta da kallo. Duk wani abu da suke a gurin ƙin sha ta yi ta je gefe. Kafin a gama ta fita ta hau taxi ta koma hotel ɗin da suka sauka. Idanun Mr. Charles sun canza kala jajir, takaici ya rasa inda zai sa kanshi. Da aka tashi ya bi bayanta kai tsaye ɗakin da take ya fara nufa, cikin zafin rai yake knocking ƙofar. Dija na buɗewa ta koma gefen gado ta zauna. Cikin fishi Mr. Charles ya fara magana. "Kin san asarar da kika janyo min yau kuwa? Na ce kin san koma bayan da kika jawo wa kamfani a yau kuwa? Kin manta furucin da na yi miki tun farko ko? Ina ƙara jaddada miki cewa duk abin da ya biyo baya ke kika janyo. Domin kuwa hukunci mai tsanani ya hau kanki babu tantama. Kuma ki shirya, gobe za mu bar ƙasar nan. Kuma ki sa a ranki sai kin yi mafin abubuwan da kika aikata a yau in mun koma." Yana gama faɗa ya fice tare da jan ƙofar da ƙarfi. Dija kam bata ce komai ba, ta bi shi da murmushi kawai. A cikin ranta kuwa bata ji daɗi ko kaɗan ba, tunani take ta ya za ta fuskanci wannan ƙazamiyar rayuwar tasu a haka. Bata wani samu damar yin barci ba har asuba ta yi, ta tashi kenan za ta yi sallah, Mr. Charlie ya ƙara shiga ɗakin yana faɗa. "Ki fito mu tafi." Dija ta kalle cikin ladabi ta ce, "Sir, bari an yi sallah to." "What?" Ya faɗa cikin ɗaga murya. Dija ta ce, "Sallah zan yi sai in zo." Ya girgiza kai tare da faɗin, "Sallah ko? Kar ki fasa, shugabar masu ibada. Ni ba zan tsaya jiran ki ba, kuma in jirgi ya riga ya tashi sai dai ki nemi yadda zaki." Ya fice abinsa. Ita kuwa Dija dole ta shiga ta ɗauro alwala ta yi sallarta. Cikin ikon Allah kuwa har zai ta isa airport ɗin, tana shiga jirgin ya tashi. A tunanin Mr. Charles bata zo ba, don tun yana kallon hanya har ya gaje kau da kai. Yana kallon gefensa kuwa ya ganta, ya yi saurin kawar da kai kamar bai ganta ba. Domin a ransa jin tsantsar tsanarta yake, ba don yana tunanin cewa yanzu designing ɗinta na ɗaya daga cikin waɗanda ke tashi a kamfani ba, da ƙudurin da ke ransa gare ta sai ya ninninka yadda za ta gagara komai. Kwafaye kawai ya ci gaba da karanta jarida da ke hannunsa. Har suka isa Paris babu wanda yi wa wani magana. Dija na shiga ƙauyen ta ga Ammar ya gyara gidan ma sosai, ya yi kyau tamkar ba a ƙauye ba. Ta yi farin ciki sosai har tana tsokanar shi ko dai aure yake so ya yi. Tunda ta dawo ta ƙi zuwa gun aiki, kuma Mr. Charles har sa waye aka kira ta amma ta ƙi zuwa. A ƙarshe ma sai ta fi mai da hankali akan yi wa yaran nan MMA training. Yamma ta yi, yanayin garin ya yi duhu, ga wata iska mai daɗi da ke kaɗawa. Dija ta kira ofisa kan cewa ko yau za su gwada ajiye yaran a hanyar fita ƙauyen domin ganin ko za a dace. Ba musu kuwa ya amsa mata, domin dama yana son ganin ta har cikin ransa.
Hakan ya sa ya ɗauki mota da kanshi ya ba wa yaran umarnin ta yadda za su tsaya a zagayen ƙauyen. Shi kuma kai tsaye ya ƙarasa gun Dija ya tarar da ita da Ammar. Ɗaya daga cikin 'yan matan Dija ta tura wacce ta fi yarda da ƙwarewa ta training ɗin. Tafiya take tamkar ba komai, tana sauri mai nunin cewa akwai abin da take so ta je ta cikin gari. Kamar yadda aka saba yi wa sauran 'yan matan, jita kawai an rungume ta ta baya da ƙarfi ana ƙoƙarin janye mata wandon da ke jikinta. Cikin ikon Allah ta juyar da hannunta tana riƙo masa fuska tare da buga masa hannunta a mara. Ya saki wata ƙara yana faɗuwa. Take 'yan sandan da suka ɓuya suka fito, wasu na bidiyo, wasu kuma na ƙoƙarin cafke shi. Ganin 'yan sanda ya sa Abdu rikicewa yana ƙoƙarin gudu. Yana fara gudun kuwa suka cafke shi daidai lokacin da Dija da ofisa suka iso wajen. Da mamaki Ammar da Dija suke bin shi da kallo. Ammar ya ce, "Abdu, daman kai ne kake wannan aika-aikan?" Fuska dugume yana haki ya ce, "Wallahi sharrin shaiɗan ne, amma daga yau na yi alkawarin ba zan ƙara ba. Na daina wallahi, na tuba, ku rufa min asiri." Dija kam dan takaici ma ba ta iya cewa komai ba. Haka suka tafi da shi tana yi wa ofisa godiya. Ya ce, "Godiyar tukunna dai. Yanzu na baki kyauta, amma ni ma akwai nawa lokacin. Zan kira ki a waya ko in zo." Murmushi Dija ta yi ta ce, "To shikenan, Allah ya kai mu." Yana tafiya Ammar ya ɓata rai, "Wai wannan murmushin fa, ni fa ban gane miki ba da mutumin nan, kamar son ki yake." Dija ta ce, "To waye sani ne ma?" Tana faɗa ta tafi tabbar Ammar a gurin. Tana shiga ɗaki ta ga wani sako ta Gmail ɗinta mai jaddada mata cewa lallai gobe ana neman ta a kamfani. Bayan da ta iya, washe gari haka ta je. Tana zuwa kai tsaye ofis ɗin Mr. Chal ta nufa. Bayan ta gaishe shi yana amsawa, miƙa mata magazin yayi na tallan da za a yi da irin kayan da za a sa wanda suka saba duk ƙarshen shekara ake yi domin tallata kaya da suka yi designing. Sunanta ta gani kan cewa za ta yi design ɗin kuma ta sa kayan ta yi talla. Ba design ɗin ba ne ya tada mata hankali, yanayin kayan ne ya tayar mata da hankali, domin gaba ɗaya yanayin kayan na fidda surar jiki ne gaba ɗaya, jikinta zai kasance a waje kuma duk kayan iya gwiwa ne. Gashi babu damar rufe gashi, hasali ma sai dai a ƙara wani gashi ma. Take yanayin ta ya sauya, tana gama dubawa ya ce, "Wannan shine hukuncinki na farko. Na biyu kuma akwai wani babban fashion designer da ke buƙatar yin hulɗa da ke na wata guda. Zai kama muku hotel, za ki koma can ku kasance tare." Cike da mamaki Dija ta ce, "Hulɗa da ni? A Hausa?" Charles ya ce, "Ki zama girlfriend ɗin shi, ta wani ɓangaren kuma in ce tamkar matarsa. Domin hakan da za ki yi ne kawai zai iya ƙwato min wancan kambun da kika yi mana asara." Ji ta yi kanta ya fara yi mata wani azababban ciwo, ta yi saurin dafewa. Charlie ya ƙara faɗin, "Ki sani wannan abubuwan biyu sun wajaba a kanki, kuma biki isa ki ƙaurace musu ba. In kuwa kika yi attempting hakan, tamkar kina yi wa rayuwarki a ƙasar nan barazana ne." Yana faɗa ya juya mata baya ya ci gaba da duba files ɗin da ke gabansa. Wani dishi-dishi take gani, haka ta tashi jikinta ba kwari ta fita tana tafiya a hankali. Kasa shiga ofis ɗinta ta yi, kai tsaye ta shiga mota ta dafe kai. Gani ta tana ƙoƙarin fita a hayyacinta, hakan ya sa ta nutsu tare da tattara hankalinta waje guda tana fidda numfashi a hankali. Har sai da ta ji ta samu nutsuwa sannan ta fara driving ta ɗauki hanyar shiga ƙauyensu. Har yanzu bata so ta faɗa wa ma da Ammar domin ta san hankalinsu zai tashi sosai. Hakan ya sa ta daure ta ƙi bari su gane. Washe gari da sassafe haka ta ƙara riskar wani sako mai razanarwa kan cewa lallai in dai bata zo ta aiwatar da abin da aka umarce ta ba za a kashe ta. Ta dawo kullum ba ta barci, yadda ta ga rana haka take ganin dare. Ranar ta rasa me ke yi mata daɗi, kawai ta ɗauki wayarta ta yi posting a timeline ɗinta. Gashi kuma na gagara kuka. Yana da matuƙar ɗaci ya kasance duk ƙoƙarin mutum na wajen ganin komai ya tafi daidai ya gagara. Ina ƙoƙarin mai da rauni ƙarfi, amma duk sanda na yi ƙoƙarin tabbatar da hakan, Wani lamari kan iya shigowa da raunin zai katse ƙarfin. Na gaji. Duk da cewa ni ba mutum ba ce da ke iya fidda abin da ke damunta ko kuma yake ranta kai tsaye. Amma kuma ina buƙatar zaɓaɓɓun mutane da za su iya fahimtar yanayina ba tare da furta komai ba. Kusan kullum takan yi rubutu mai yanayi da hakan a timeline ɗinta, amma babu mai kula ta. Wani lokacin ma in an yi sa'a a yi mata liking a wuce. Reply ɗin da ta gani ne cikin sauri ya sa ta gyara zama domin dubawa. Ibrahim Khalil sunan shi, ya yi mata reply da faɗin. Yayin da kafa ta yi nauyi aka gagara ɗaga ta daga inda take, ba wai barinta ake da nufin a nan za a yi ta zama ba, a'a, ƙoƙarin ɗaga ta ake domin zafi da raɗaɗi da za a ji hakan na nufin maganin da zai yi mata aiki yana gaba ne. Sannan wannan ciwon kuma rubutacce ne da Ubangiji ya ƙudurta cewa sai an yi shi kafin a ji sauƙi. Don haka babu buƙatar fidda tsammani. Komin tsananin rayuwa akwai sauƙi. Da yawan lamura Ubangiji na jarabtar mu ne ba don baya son mu ba, illa don ya gaya za mu yi ƙoƙarin rayuwa a yanayin da ya sanya mu. Shin za mu karɓi ƙaddarar? Za mu jure? Kuma za mu tuna cewa komai tsanani yana tare da sauƙi? Kada ki karaya. In a kwance kike ki tashi, in hawaye kike ki maida shi murmushi. Tana kaiwa ƙarshen bata san sanda ta fara goge hawayen da ke fuskarta ba, tana sakin murmushi. Tita ya ƙarfin gwiwar tana dawowa ta yi masa reply da "Thank you so much. Har cikin raina na ji daɗin jawabanka. Sai nake jin cewa tamkar ka san dafin da ke cikin zuciyata." Emojin murmushi Khalil ya tura mata yana, "Kila kan na shiga cikin zuciyarki na karanto ne ba tare da kin sani ba." Ta tura masa emojin zare ido da mamaki tana, "Kenan kai aljani ne ba mutum ba, domin ai mutum ba zai iya shiga cikin ran mutum ba." Khalil ya ƙara yin dariya ce, "Ai dai ni mutum ne." Daga nan suka ci gaba da chatting, ƙarshe ma suka koma DM tamkar waɗanda suka jima da sanin juna. Dija ji ta yi ta aminta da Khalil duk da cewa ba ta taɓa ganinsa ko jin muryarsa ba, bare wani abu illa midiya da ta ci karo da shi. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.